Bismillah.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهيا هدى.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Juma'a 27 ga watan biyu, miladi na 2026, karatu na 13. Ana cikin fasali na shida, raf'u shubuhat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ووجه الرابع.
Kafin shiga wannan fuska.
Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya kawo mu yau za mu gabatar da addu'a ta cika shekara 11 da wafatin mahaifiyarmu Sayyidatuna Zinatuddin. Allah ya ƙara mata karamar lahira.
Amin.
Allah ya sa suna tare da shugaba Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Da Maulana Amirul Jeshi.
Amin.
Wa muna haɗuwa cikin waɗannan addu'o'i liman Malam Ali Al-Khawwas
Karamallahu wajhahu.
Da ita babbar yayarmu Sayyidatuna Hajaru da Sayyidatuna Habashiya, yayata wacce ni ne mata zaman ɗaki,
Na'am.
wacce ta yi shahada a lokacin haihuwarta ta farko.
Allahu akbar.
Sai ita yaya kakar su Sa'adullahi, wacce Allah ya rasuwa shekarar ta wuce.
Na'am.
Da dai gaba ɗayan waɗanda muka rasa, waɗanda na rasa da waɗanda muka rasa su a gidan baki ɗaya, magabatanmu iyalin Maulana Amirul Jeshi, ragowar 'yan uwana kamar su Abu Rumana na farko, kamar su Abdulsalami na farko, kamar su Mujtaba, su Mahi da sauran duk wannan zuriya mai albarka waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, da kuma rashe-rashe na dukkanin Muhammada, musamman 'yan wannan makaranta mai albarka, ko musamman waɗanda Allah ya karɓa a wannan shekara ta bana, tun da kan Malam Umar, wannan dattijo wanda muka karatun shekarar ta wuce tare da shi, wanda ya haura shekara 110. Allah ya masa wafati dab da fara karatun namu na bana, Allah ya kira shi. Da kuma rashe-rashe da muka yi bayan mun fara karatun, akwai daga 'yan wannan makaranta waɗanda iyayensu Allah ya musu rasuwa, akwai waɗanda mahaifiyarsu ta rasu, akwai kuma wanda mahaifinsu Allah ya masa rasuwa, Malam Abdullahi Warure. Dukkaninsu waɗanda na tuna da waɗanda na rafkana da waɗanda na sani da waɗanda ma labarin bai iso gare ni, ban san rasuwar tasu ba, gaba ɗaya muna shigowa da su cikin wannan addu'a. Allah ya sabunta rahama gare su.
Amin ya rab.
Albarkar irin hidimar da ake gabatarwa a wannan makaranta, albarka wannan littafi wanda ba taɓa samun littafin da ya hidima a janibin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama irinsa ba.
Albarkacin mai littafin, albarkacin kuma wanda aka yi littafin saboda shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ji kansu baki ɗaya, ya ji kanmu da mu da su baki ɗaya. Kuma a sahun farko Maulana Amirul Jeshi, tushen duk wannan albarka da wannan haske. Kuma ina riskarwa cikin addu'a Alhaji Hamisu Mai Goshi, wanda ban san rasuwarsa ba sai kamar kwana 4 da suka wuce nan. Na gamu da ita yattawa mai ɗakinsa, a nan take gaya mu wai ya ma fi shekara da rasuwa, wajen shekara 2 da rasuwa, amma ni ban sani ba, ba wanda ya gaya mu. To muna shigar da shi cikin wannan addu'a, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, da dukkan rashe-rashen da muka yi Allah gafarta musu. Marasa lafiyar mu Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka ba su lafiya, musamman Malam Maisara. Kuma muna daɗa haɗowa dai cikin wannan addu'a babban rashin da wannan makaranta ta yi a cikin wannan shekara ta shi mai jamin baƙi, Dr. Malam Abubakar Ɗanjika, Allah sabunta rahama gare shi. Da shi wanda ya fara jamin karatun na farko, Malam Bazullahi Shehun Halka, da magabacin nasa Shehun Halka na farko, Shehu Muhammadu Bashir, lokacin magabatan namu Shehu Yusuf Makwarari, Shehu Ibrahim Makwarari, Malam Sharif Haddadi, Malam Sani Baƙin Ruwa, Malam Musa Baƙin Ruwa, Malam Baban Asibiti, Malam Suleiman Hausawa, Malam Abbas Magashi, Malam Uba Magashi, Shawush Uba kenan, Malam Nadala mai ɗakinsa da ita ma ina jin a cikin wannan shekarar ne Allah ya mata rasuwa, da dukkanin dai magabatan namu da suka rigaye mu, muna haɗo da su cikin wannan addu'a ta wannan rana mai tarin albarka. Allah ka sabunta rahama gare su, Allah ka sa suna tare da abuta da rakiya ta shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Mu kuma Allah ka ba mu guzarantar da su, ka ba mu cikawa da imani, da mu da su baki ɗaya. Allah ka haɗa mu a gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wannan fada matsarkakiya wacce babu fada irinta ko a duniya ko a lahira. Allah karskar da mu zuwa gare su, Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Amin.
Kuma ina miƙa godiya, amin, godiya ta musamman ga ɗaukacin 'yan uwa da suka taya mu gabatar da wannan addu'a, waɗanda suka yi khatamomi na Alƙur'ani, da wanda suka yi na Dala'il Khairati, da waɗanda suka yi adadai na salatoti na salatin shugaba, masu hailala, masu istighfari, masu suratul ikhlasi, masu bayar da sadaka, musamman shi ƙanin nawa Malam Askiya, irin hidimar da yake a wannan rana. To da shi da dukkanin masu hidimtawa saboda niyya da nufin Allah ya kai ladan zuwa ga ita mahaifiyar tamu, Allah saka musu da alkhairi, Allah ninninka lada, Allah ya tukuici da gidan aljanna, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin. Kuma ina ƙara haɗuwa cikin addu'a ‘yarku Shafa'u da mai gidanta Injiniya Izzuddin, Allah saka musu da alkhairi, Allah ƙara musu albarka, Allah ya albarkaci zuriyarsu. Ina shigo da Injiniya Mahmud, wanda shi ma ya sake gwangwaje wannan makaranta da ala daga irin dai alolin da za su daɗa taimaka mana wajen samun sadarwa kai tsaye ba tare da tangarɗa ba zuwa yanar gizo.
Masha Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ina shigarwa da Alhaji Suleimanu Tsayayyen ɗan wannan makaranta, cikakken masoyi gare ni, wanda a yanzu haka ya kama hanyarsa zuwa wajen shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya kai su lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Allah kuma ya karɓi ziyara da umara. Allah albarkaci iyalinsa da zuriyarsa.
Amin.
Akwai ɗan uwa da ya min bajinta wacce a sigar yadda ya min ita babu wanda ya taɓa min irinta. Shekarar ta wuce na yi bara, na yi roƙo ga Muhammada, duk waɗanda Allah ya rubuta zuwa ziyarar shugaba. Na yi barar duk wanda ya je isar da gaisuwa ta ga shugaba, ya miƙa ƙoƙon barata ga shugaba. To shi na san da dama an amsa an yi ɗin. Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
To shi ina daɗa keɓantarsa, Alhaji Lajin sunansa.
Na'am.
Shi da ya je gaban shugabar, kyamara ya kunna.
Subhanallah.
A gaban shugaban yana rikodin, yana isar da gaisuwa ta, ya nemi addu'o'i, sannan kuma ya turo min. Na ji irin addu'ar da ya min da gaisuwa ta da iyar a gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Sallallahu
To Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Yan uwa duka da suke gabatar da gaishe-gaishe na a wannan tsarkakakkiyar fada, suke miƙa ƙoƙon barata a gaban shugaba, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya musu tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Ina dai amfani da wannan dama ina isar da gaisuwa da fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi ga masoya wannan makaranta, masu bibiyan mu ta kafafen yaɗa labarai da masu bibiyar mu ta social media. Tun daga masu bibiya cikin Najeriya har zuwa waɗanda suke bibiyar mu a waje, za a gani daga jiha-jiha mutane sukan faɗi cewa ni ina bibiyar ku daga jiha kaza ko ƙaramar hukuma kaza ko gari kaza. Wani ma ya ce ni daga Libya nake sauraron ku, wani ya ce daga Saudiya yake sauraro, wani ya ce daga Dubai, wani ya ce daga China yake bibiya, wani ya ce daga Kamaru, wani Ivory Coast, ga su nan dai. To in na samu lokaci wani zuwan duk nakan ɗan lalleƙa, to nakan ci karo da ire-iren waɗannan. To saboda uzurai nakan so ya zama duk wanda ya yi irin wannan na masa abin da kuke kira reply, na amsa gaisuwar da ya turo min, na masa addu'a ta alkhairi. To babu lokaci, kuma abin da yawa, kuma abu ne da in ka taɓo kaiwa wani, ka tsallake wani, to kuma ka buɗo wani shafin kuma. To don haka dai gaba ɗaya na dunƙule su, ina amshi gaishe-gaishen da ake min, to gaba ɗaya ina amsa kuma ina muku fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Da mu da ku baki ɗaya Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Sallallahu
Kuma musamman masu bibiyar makaranta waɗanda ba sa iya jurewa sai sun taso daga nisan gari, sun taho sun zo sun yi arba da ni saboda kurin su saurari karatun koda na rana guda ne. Wani zai taho daga Sokoto, wani daga Zamfara, wani daga Funtuwa, wani daga Zaria, wani daga Daura, wani daga ƙananan hukumomi na nan jihar Kano, kamar Malam Usmanu da nake masa bangajiya, ina fata isa gida lafiya. Ya zo nan ya zauna tare da mu wajen kwana 4, ya saurari karatun Ashifa, ya koma gida jiya. To da shi da dukkanin irinsa irinsa da suka yi wuta kakkiya suka zo don su saurari wannan karatu mai albarka, to ina miƙa gaisuwa ta musamman gare su da addu'a ta alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Bisa ƙauna da soyayya. Allah tabbatar da mu akan ƙaunar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Amin.
Amin, amin.
Na'am.
Amin.
Wa wajhu rabi'un.
Sannan akwai fuska ta huɗu.
Na'am, zakara ruwatu li hadhihi al-fadiyata.
Wacce ita ce cewa masu ruwaitar da wannan labari sun ambaci cewa
Na'am, anna fiha nazalat wa in kadu la yaftununaka.
Cewa wai a cikin wannan hadisa ne da suke riyawa Allah ya saukar da wannan aya.
Wa in kadu.
Inda Allah yake cewa in kadu la yaftinunaka.
Al-ayataini.
Har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi guda biyu. In kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayrahu wa idan lattakhadhuka khalila. Walaula an thabbatnaka, har zuwa ƙarshen aya inda Allah ke cewa laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Sadaqallahu alazim.
Wa hatani al-ayatani.
To waɗannan ayoyi guda biyu.
Turaddan al-khabar alladhi rawuhu.
Afwan.
Na'am.
Ina riskawa cikin addu'a har wa yau sarkin Ƙadiriya na Najeriya, Alhaji Abdulkadir Alata. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Bayan hidimar da ya yi ga makarantar kuma 'yan makarantar, shekaran jiya ne nake ji ko ya aiko da kati na rabon shinkafa, waɗanda Allah ya sa sun rabauta da samun katin aka rarraba musu. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya yauƙa arzikinsa.
Amin.
Albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
sallallahu alaihi
Sannan ina daɗa haɗowa mai girma makaman gado da masu bardan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah inganta lafiyarsa. Allah ya ja kwanansa. Allah ya ƙara wa zuriyarsa albarka.
Amin. Turaddan al-khabar allazi rawuhu.
To ai waɗannan ayoyi in muka karance su, abinda suke iyar mana suna angije wannan tatsuniya ne ai da suka hakaitar.
Na'am.
Su kuma saboda rashin zurfin tunani har suke riya cewa wai a cikin wannan tatsuniyar da suka kuta a cikinta ne ma wannan aya Allah ya saukar da ita. To ita kuma ayar abinda tatsuniyar ta ƙunsa, ai ita ayar an gije shi take yi.
Na'am. Li'anna Allah ta'ala.
Saboda Ubangiji maɗaukaki
ذكر أنهم كادوا يفتنونه.
Ya ambaci cewa wato sun kusata su fitinci shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Hatta
Wato ba su fitince shi ba, a sun kusata. In ma kuma kuka bi irin ta tawa fassarar, wato maimakon kadu yaftinunahu, ni a tawa fassarar lam yakadu yaftinunahu, ba su ma kusata ɗin su fitince shi ba. A wajena wannan in wa in kadu, wannan in ɗin a irin nawa tawilin nafiya ce, korewa take. Wato ma'anarta wa ma kadu la yaftinunaka. Amin. To kusatar ma a bisa ta fassarar ba su kusatan ba, bare ma yin abin da ake kore kusatar a cikinsa. A kuma fassarar magabatan, to ba su kusata su fitinci shugaban ba sallallahu alaihi wa sallama. Wato ita kanta kusatar an kore ta, bare kuma ita fitinar da za su iya aukarwa a haƙƙin shugaba ɗin sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Hatta yaftari.
Eh, bare har a ce an kai ga haddin da sun fitinci shugaba sallallahu alaihi sallama, abu ya ɓaci zuwa ga haddin da za a ce ya ƙaga wa Allah abin da Allah bai faɗa ba.
Wa annahu laula an thabbatahu.
Ubangiji ya bayyana a wannan aya maɗaukakiya cewa ba dan ya kare shi ya tabbatar da diga digin ma'aikin Allah ba,
lakada yarkanu ilaihim.
To da ya kusa ya karkata gare su ɗin, amma ƴar karkata ƴar kaɗan, to ita ma ƴar kaɗan ɗin aka ce to an kare shi ba a bar shi ya yi ta ba.
Famadmun haza wa mafhumuhu.
Daka abin ƙunsar wannan aya kuma abin fahimtar wannan aya,
anna Allah ta'ala asamahu min an yaftari.
Cewa Ubangiji maɗaukaki ya kare shugaba sallallahu alaihi wasallama gabaran ya girba wa Allah ƙarya.
وثبته.
Ubangiji ya tabbatar digadiginsa.
حتى لم يركن إليهم قليلا.
Har dai bai bashi ya karkata zuwa gare su ko da karkata ‘yar kaɗan ba.
فكيف كثيرا.
To yaya ga karkata mai wato wawa kekiyar karkata mai tarin yawa, irin wannan karkata da har zai zama abu ya bayi zuwa a ce shugaba ya girba wani abu ya shigo da shi cikin Alƙur'ani wanda baya daga Alƙur'ani, wal iyazu billahi.
وهم يرون في أخبارهم الواهية.
Ga su su a wannan tatsuniya tasu yasasshiya suna ruwaitowa cewa
أنه زاد على الركون.
Cewa ma'aikin Allah ya ma haura karkata zuwa ga mushrikan, abin da ya hamma ya wuce karkatar gare su.
والاقتراء بمدح آلهتهم.
Eh, wato ya kai ga haddin, wal iyazu billahi, har ya girba wa Allah inda ya bi gumakansu.
يا سلام. وأنه قال صلى الله عليه وسلم.
Kuma har suka riya cewa wai shugaba sallallahu alaihi wasallama wai da kansa ya yi itirafi yana cewa
أفرأيت على الله وقلت ما لم يقل.
Iftaraitu.
نعم، افتريت على الله.
Wai abu sariya wasu suka ce wai shugaba yana cewa wai ya ƙaga wa Allah.
وقلت ما لم يقل.
Wai ya faɗi abin da Allah bai faɗa ba, wai shi shugaban shine yake faɗan haka. Wal iyazu billahi.
وهذا ضد مفهوم الآية.
Wa ma qadaru rasulallahi haqqa qadri.
وهذا ضد مفهوم الآية.
To wannan tatsuniya da suka kitsata ta kishiyanci abin da ayar take fahimtar da mu. Ita aya ta tsarkake ma'aikin Allah, ta tabbatar da garkuwa wacce Allah ya wa sayyidina Rasulullah cewa ba a bashi ya karkata zuwa gare su ba, komai kankantar karkata. To wanda aka kare shi bai karkata ba, karkata ma aka ce bai karkata ba, bari har ya kai ga haddin fitintuwa, ya biye musu, ya bi son zuciyarsu. To karkatar bai yi ba ya zuwa ya fitintu da son zuciyar tasu, to ya har zai zama ya ƙetare karkatar, ya ƙetare fitintuwar da su, abin ya kai ga haddin ya musu abin da su akan kansu ba su taɓa mafarkinsa ba, ba su taɓa zatonsa ba, ba su taɓa tsammaninsa ba. Na wannan ƙazamin al'amari mara daɗin ji da suke girba suna da'awar har yana itirafi yana ya ƙaga wa Allah, wal iyazu billahi.
وهي تضعف الحديث لو صح.
To ita wannan aya tana raunana wannan hadisi, tana nuna cewa hadisi ne na ƙarya ko da isnadinsa ya inganta kuwa.
فكيف ولا صحة له.
To ta ƙaƙama a halin hatta isnadin nasa ma bai inganta ba. To ko da mun ƙaddara ma isnadin nasa ya inganta, to matanin nasa na ƙarya ne. Dole a cikin masu isnadin nan akwai wani rubɗeɗen maƙaryaci da ya shirga mu aikin Allah ƙarya.
وهذا مثل قوله تعالى في الآية الأخرى.
To kun dai ji irin yanda magabatan suke warwara ko?
Allah ya gafarta.
Suke yanyana, suke tankaɗe da rairaya. In aka zo aka ci karo da abin da bai inganta ba daga sunnar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. A nan Shehu Shahabuddin al-Khafaji yake faɗa, yana cewa akan faɗin Shehu Alƙali, fa kaifa wal halu innahu la sihhata lahu, ya ce inda al-musannifi kama taqaddama bayanuhu wa ma fihi, fa idha warada fil hadithi ma yunafi al-qur'ana wa lam yakun tawiluhu ko wa lam yumkin tawiluhu wala al-jam'u bainahu wa bainahu hukima bi da'fihi, wa alimta anna al-haditha rawahu Muslimu wa annahu ajabu anhu kama bayyanahu. To a nan yake sajjala wannan nukuta ko fa'ida mai ƙimar gaske, inda alƙali yake gaya mana cewa Ko da mun ƙaddara ingancin isnadin wannan hadisi, wannan aya ta angije shi.
Na'am.
Da haka ayat ta ƙaryata daga isnadin har matanin, ayat ta ƙaryata su. Da haka ba za a saurare shi ba. A nan sai Shehu Hafaji ya masa jemage, yake cewa wannan shine hukunci a cikin hadisi. Idan abu ya zo cikin hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kore abin da aya ta tabbatar ta Alƙur'ani, kuma ya zama malamai suka rasa wata hanya da za su iya yi wa wannan hadisi tawili ko ita ayar tawili, yanda zai zama an kauce wa karan karo tsakanin ayar Alƙur'ani da kuma hadisi da aka danganta ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ce in aka rasa hanyar tawili tsakaninsu, aka rasa wata hanya ta ilimi da za a daidaita tsakanin wannan karo da ya bayyana tsakanin hadisi da aya ta Alƙur'ani, ya ce to dole a zartar da hukuncin cewa wannan hadisi na ma'aikin Allah ba bai inganta daga Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Dole a san cewa wannan hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba. In hadisi ya inganta daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba zai taɓa karo da aya Alƙur'ani ba.
Gaskiya.
Da haka muke musu hadisin da ake danganta manzon Allah, ake cewa ma'aikin Allah yana cewa da wani mutum, "Inna abi wa abaka fin nari," saboda ya ci karo da faɗin Allah, "Wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula." Wannan aya nassi ce, amin. Daga wannan hadisi ƙarar ya gabzawa nassin wannan aya karo, ko ba ta inda za a yi mu iya haɗawa tsakanin hadisin da ayar, babu hanyar da za su haɗu. Duk gwanin tawilin da malami zai gwada ba zai iya daidaita tsakanin wannan aya da wannan hadisi ba. Aya tana cewa ba mu taɓa azabtar da wasu daga bayinmu ba sai mun aiko musu manzo, sai mun aiko musu jakada. Idan suka saɓi manzon da muka aiko, suka kafirce da saƙon da muka aiko, to a sannan mun yanke hanzarinsu, azaban mu sai ta tabbata a kansu. Shine abin da aya take cewa. Sai aka ce kuma hadisi ya ce wai
Allah ya wata wani.
Wai mahaifin shugaba sallallahu alaihi sallama wai yana cikin azaba.
Astaghfirullah.
To mahaifin shugaba ko mahaifan shugaba sallallahu ta'ala alaihi sallama, wani rasuli kenan Allah aiko musu su? Ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. To wani manzan suka ƙaryata su? Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Aminatu, da wani manzan suka kafirta har suka cancanci azaba? Babu ɗaya daga cikin su da riski risala ta Sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Abdullahi tun shugaba yana ciki Allah ya kira shi. Da haka wa ya kafircewa? Ga kuma wata aya ta Alkur'ani ƙarar, ita ma tana da tabbatarwa, tana cewa litundira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Da nassin Alkur'ani Allah ya tabbatar su iyayen shugaba Allah bai aiko wani manzo ko jakada zuwa gare su ba. Litunzira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Daga shi kenan waɗannan aba'un da ma unziru, ashe sun shiga cikin inuwar wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Daga duk wanda yake da aƙidar wannan katobara da kasassabar cewa wal iyazu billahi wai iyayen shugaba ba a cikin rahamar Allah suke ba, to ya tabbatar yana ƙaryata Alƙur'ani ne. Duk wanda ya yarda da wannan, to ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata Allah. Amin.
Saka da alheri.
Amin.
وهذا مثل قوله تعالى.
Wannan shine Wannan shine mabda'in da muke akai, mabda'in da magabatanmu suke akai. Amma kuma dole a ja hankalin al'umma, a nusar da su waye da alhakin ya gano hadisi da aya sun yi kara.
To na.
Kowane musulmi ne yake da wannan alhakin? Ba kowa yake da wannan hurumin ya jawo aya, ya jawo hadisi, ya ce da ayar da hadisin sun yi karo ba, sai malamai. Amin. Wannan ba fagen jahilai ba ne, fage ne na malamai.
Allah ga wata.
Da haka jahilai su tsaya a matsayinsu, su bar wa malamai matsayinsu. In kuwa ba a ji bari ba, to za a ji hoho. Za ka je garin kankan ba da giɗu-giɗu, za ka je bisa tantagaryar jahilci kana ƙaryata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Saboda za ka zo bisa jahilcinka, ka iya naka jahilcin, ka kalli aya, ka kalli hadisi, sai ka ga sun yi karo, a halin ba su yi karon ba. Akwai hadisai da jahilai za su kalle su a matsayin sun ci karo da ayoyin Alƙur'ani, a halin babu wani karo tsakanin hadisan da ayoyin. Ƙarancin ilimi shine cuci mai wannan zato, mai wannan wahami.
Na'am.
Na haka mu dinga yi kanmu adalci, mu dinga yi kanmu insafi. Kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Amin, amin.
وهذا مثل قوله تعالى في الآية الأخرى.
Amin. Kuma wanda duk yake da aƙida cewa duk hadisin da ya saba, ya ci karo da Alƙur'ani, ko duk hadisin da ya yakushi alfarma ko ƙima ko daraja ko mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bai yadda da wannan hadisi ba. In dai hadisin ya yakushi mutuncin Sayyidina Rasulullahi, in dai kuma hadisin ya ci karo da ayar Alƙur'anin, ya tabbata hakan, to wannan mu ma ita ce mazhabar mu. Haka kenan in dai mutum ya gaskata akan haka, to ashe ba mu da saɓani da shi kenan. Mu ma abin da muka imani da shi, abin da muka yarda da shi, abin da muka magabatanmu suka yarda da shi, abin da kuma suka fahimta kenan daga addini, kuma abin da suka iyar mana kenan, cewa idan hadisi ya yi karo da Alƙur'ani ba zai inganta ba. Amma fa in ya yi karan, ba in kai ka zaci cewa ya yi karan ba, a in a haƙiƙa ya ci karon da ayata Alƙur'anin, to ba zai inganta ba. Ba idan a naka zaton ko a naka jahilcin ya ci karo da aya Alƙur'ani ba. Haka na kuma in hadisi ya yakushi ƙima da daraja da martaba Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam,
dama dole duk hadisin da ya yakushi alfarman manzon Allah dole ya zama ya ci karo da aya Alƙur'ani. Da Alƙur'ani ba abin da ya zo da shi illa mutunta Sayyidina Rasulullahi, illa bayyana girman Sayyidina Rasulullahi, illa ɗaukaka Sayyidina Rasulullahi. Haka duk yayin da za a samu hadisin da ya yakushi alfarma da ƙima da daraja ta Sayyidina Rasulullahi, tilas a jingine wannan hadisi. Amma shi ma ɗin in ya inganta cewa ya taɓa alfarmar ko mutuncin na Sayyidina Rasulullahi.
Na'am.
Yanzu kamar a karatukan kwanakin baya, misalin da na baku, kun ga hadisin tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shaqqu sadri. Akwai masu kuskuren fahimtar wannan hadisi, su a tasu fahimtar suna ganin cewa wannan su sai suka yi masa kallon kamar yaya kushi martaban manzon Allah. Nan kuma na yi muku warwara da manufar hadisin da saƙon da aka ƙunshe mana a cikin hadisin. Hadisi bai ƙunshi komai ba sai darajar manzon Allah, sai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da kaga a nan dan wani yayi mana da'awar cewa hadisin shaqqus sadri yaya kushi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu sau masa ba.
Haka ba za mu juya wannan hadisi baya saboda maganar wani da ya kuskure fahimtar hadisin ba. Amma sai aka ci karo da hadisi aka ce wai shugaba sallallahu alaihi wasallama yana bawali.
Astaghfirullah.
Kun san ƙarashin?
Astaghfirullah.
Wannan hadisi ba ta yanda zaka wajahar da shi, ba shi da wata fuska in ba cin mutuncin manzon Allah ba, ba shi da wata fuska in ba keta alfarman manzon Allah ba. Da haka kowaye ya ruwaici wannan hadisin ba za mu yadda da shi ba, ba za mu aminta da shi ba. Ba Bukhari ba, ba Muslim ba, ba Muwaɗɗa ba, in akwai littafan da sun fi waɗannan inganci ya zo a cikinsu cewa shugaba ya yi wannan aikin ko aika aikar, ba za mu yadda ba, ba za mu gaskata ba. Ba shugaban halitta ba, musulmi mai mutunci ma baya haka.
Gaskiya.
Shi mai faɗar ya yadda da wannan hadisin, ai ubansa ma baya yin haka. Amma ya yadda a gaya wa manzon Allah haka, abinda ubansa ba zai yi ba na rashin mutunci, amma shi ya yadda ya danganta wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin, amin, amin. Da haka mas'ala ce akwai rumtsi a ciki, sai an ba a sannu, sai an tankaɗe, sai an rairaye. Da haka kulasa, duk hadisin da ya tabbata aka yi ta haƙiƙin cewa tabbas wannan hadisi ya ci karo da ayar Alƙur'ani, to dole a jingine wannan hadisi. Na da ƙara muku misali, sai aka samu hadisi ya zo da cewa mu'awwizatani ba Alƙur'ani ba ne, ba sa daga Alƙur'ani, addu'o'i ne daga addu'o'in Sayyidina Rasulullahi, amma ba Alƙur'ani ba ne. Kuma akwai a cikin Muslim ɗin, ban sani ba ko akwai a Buhari ɗin, amma dai a cikin sahihan akwai wannan. A wajen wasu malaman hadisin wannan hadisi ne ingantacce, amma gashi yana da'awar cewa mu'awwizatani ba sa daga Alƙur'ani. Da haka ƙalubale ga dukkan mai da'awar cewa duk abin da ya zo cikin Buhari da Muslim ya inganta. Yanzu ka yadda kenan har wannan hadisin da yake cewa mu'awwizatani ba sa daga Alƙur'ani, to in ka yadda sai ka fara daga Ƙur'anin gidanku, ka fara kankare mu'awwizatani daga ciki. Duk almajiran ka sa su shafe mu'awwizatani daga Alƙur'ani. Da haka wannan ita ce haƙiƙar gaskiya wacce malamanmu suka tantance ta, suka kuma iyar da ita zuwa gare mu, kuma a kanta muke, kuma wannan ita ce fahimtar mu, ita ce muke bin Allah a kanta, muke kuma son mu wanye mu game da Allah a kanta. Inda ya tabbata cewa an samu karo tsakanin aya da hadisin shugaba sallallahu alaihi sallama, karan da babu wata fuska da za a iya daidaitawa, to ba zai yiwu a jingine Alƙur'ani a ɗauki hadisi ba, saboda shi Alƙur'ani qat'iyyu thubuti ne, amma sunna ta sayyidina Rasulullahi zanniyatu thubuti ce. Alƙur'ani duk ayar da ka ɗauko, duk kalmar da ka ɗauko, duk jimlar da ka ɗauko cikin Alƙur'ani, tabbas Allah ya faɗe ta kuma haka ya faɗe ta. Amma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba duk hadisi da aka ce manzon Allah ya faɗa ya inganta cewa manzon Allah ne ya faɗa ba. Ba kuma duk hadisi da aka ce mana manzon Allah ya ce kaza ya inganta hakan manzon Allah ya ce ba. Za a iya hakaitar da Maganar tana da asali daga zancen manzon Allah ɗin, amma sai aka hakaitar da ita a baibai. Na ba ku misali a kwanakin baya. Kuma irin wannan suna nan da dama a cikin hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Allah waffaqar da mu.
وهذا مثل قوله تعالى في الآية الأخرى.
Da haka wannan kamar faɗin Ubangiji ne tabaraka ta'ala a ɗaya ayar.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Ya shugaba sallallahu ta'ala alaika wa alika wa sallama, ba dan falalar Allah gare ka ba da rahamar Allah gare ka ta kariya da garkuwa wacce Allah ya baka, da lallai inda ta su mushrikai ne, to da lallai wasu yanki na daga mushrikan nan da sun yi iya ƙoƙarinsu a kan su ga sun ɓashe ka. Babu koyan da za a yi su iya ɓashe ka ya Rasulullah, saboda mun kare ka, mun kiyaye ka, mu ne garkuwarka. Ba za mu bari wani ko mutum ko aljan ko shaiɗan ko iblis, ba wani makhluki da za mu iya sallada shi a kanka har ya iya zamar da kai gaban tafarkin Allah. Aka ba wanda zai iya batar da kai ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda za su iya batarwa sai kawunansu. Kawunansu kullum za su batar, amma wane su ba su isa su bashe ka ba ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. وقد
Amma yadurrunaka min shay'in, ba za su iya cutar da kai da komai ba, la zahiran wala batinan.
وقد روي عن ابن عباس كل ما في القرآن.
Da kaga wannan aya ta an gije irin wancan shirbici da aka hakaitar aka raba ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama na tatsuniyar gharaniku. Arwaito ga sayyidina Ibnu Abbasin.
نعم، كل ما في القرآن.
Dukkan abin da ya zo cikin Alƙur'ani.
كاد وهو لا ما لا يكون.
Aka ce Allah ya ce kada kaza, yakadul barqu yakhtafu absarahum. Nan kuma aka ce wa in kadu la yaftinunaka. To duk abin da ka ji kafin a ambace shi sai da aka gabatar da ambatan kada. To wannan abin Alƙur'ani kore shi ake yi, ba tabbatar da shi ake yi. Yakadul barqu yakhtafu absarahum, ai ma khatafa absarahum kenan. Nan wa in kadu la yaftinunaka, wato ma fatanuka ya Rasulullahi, shine abin da aya take nufi. Ma fatanuka ya Rasulullahi, ko lam yaftinuka ya Rasulullahi.
ولم يذهب.
Gashi Allah yana faɗa ya kadu sana barqihi yazhabu bil absar a wata ayar. To gashi kuma kaga abin da ake nufi din, wato wannan haske na wannan walƙiya bata tafi da gannan nasu ba. Ai ba su makance ba a saboda wannan walƙiya.
وأكاد أخفيها ولم يفعل.
Gashi a wata ayar Allah yana cewa inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha.
ولم يفعل.
Eh, ina kusa in ɓoye ita alƙiyamar, wato ina kusa in ɓoye lokacin alƙiyamar. Kaga aya tana cewa kenan ashe bai ɓoye lokacin ba ga wanda ba a ɓoye masa ba. An ɓoye ta ga wanda aka ɓoyewa, amma ba a ɓoye ta ba a haƙƙin wanda ba a ɓoye ta ba, wanda shine sayyidina Rasulullah
صلى الله عليه وسلم.
Shi kaɗai Allah ya sanar lokacin alƙiyama a wannan al'umma. Kuma abin da aka sanar da shi na lokacin alƙiyaman nan yana daga sirrin da Ubangiji bai masa izinin ya iyar da shi ga wani makhluki ba. Daka da Jibril ya zo yana neman ya tayar da balli, yake cewa akhbirni anis sa'ati, sai yake cewa da shi malmas sayyidina Rasulullahi.
ولقد طالبه قريش وثقيهتهم.
Cewa duk yayin da zai wuce da gumakansu,
أن يقبل بوجهه إليها.
Yuqbila.
Na'am, an yuqbila.
Ya juya Kurin abin da suke so, kurin suke neman arziki a wajen ma'aikin Allah. Duk sanda
Wala rakana.
Mallam Ibn al-Anbari Abubakar abu daga abin da wato waɗanda waɗannan fassare-fassare na ta zo mu ji ta ne kawai. Tan waɗannan fassare-fassare.
Na'am. ولم يبق في الآية إلا أن الله تعالى امتن على رسوله بإسمته.
Da haka kenan tun da waɗannan fassare-fassare na shirbici ba za su iya tabbata ba, wanda masu ƙarancin ta haƙiƙi ko kuma waɗanda ajizanci na ɗan adam santsinsa ya kwashe su na daga malam musulunci suka yi wa irin waɗannan ayoyi irin waɗannan baragurin fassare-fassare. To ashe ba abin da ya rage illa cewa abin da Allah yake nufi da wannan aya wato shine bayyana wa sayyidina Rasulullahi, jeranto masa irin ni'imar da Allah ya gare shi. Yana tunasar da shi fa cewa shine ya kare shi, shine ya masa garkuwa, bai bashi ya karkata zuwa gare shi ba, gare sun ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa aikinsa ne, falalarsa ce, karimcinsa ne ga sayyidina Rasulullahi, bai bashi wato fitinarsu ta ratsa shi ba, bai bari ya karkata zuwa gare su ba, komai kankantar karkata.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa tathbitihi bima kadahu bihi al-kuffaru.
Ya kuma labarta masa irin tabbatar diga diginsa da yayi, bai bar irin kaidin kafirai ya girgiza shi ba.
Waramu min fitnatihi.
Da abin da suka nema na fitintar sayyidina Rasulullahi, sai Allah yake tunasar da sayyidina Rasulullahi cewa ya Rasulullahi, mu ne fa duk muka yi maka garkuwa daga waɗannan fitinu. Mu muka kare ka fa, ban bari sharri da kaidi da fitina waɗannan fitinannu sun yi tasiri gare ka ba. Ya zama muka yi musu abin da ake kira wato lallan gare ga nan gani nan bari.
Allah ga wata
Duk kaidinsu, duk makircinsu a gare ka, to nan gani nan bari. To haka muka yi maka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa muraduna fi min zalika.
Daka abin nufinmu kuma
min zalika
daga wancananka bayani da muka ambata,
tanzihuhu wa ismatuhu sallallahu alaihi wasallama,
shine tabbatar da tsarkakar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga wannan ƙazance ƙazance wanda wasu malamai suka yi santsi ya kwashe su, suka yi fitar alƙalami, suka rubuta irin abin da suka rubuta na daga waɗancan tatsuniyoyi na waɗannan wato tantiran bayi, wanda bai kamata a ce an samu wani malami daga malam musulunci har ma ya iya ɗorar da ire-iren wannan tatsuniyoyi ba. Amma aka yi rashin sa'a, wato gazawa ta ɗan adam ta kama su har suka rubuta ire-iren wannan tatsuniya a cikin littafansu.
Wa huwa mafhumul ayati.
Wanda wannan matafiya da muka yi ƙoƙarin mu bayyana maka, mu kaɗa ka zuwa gare ta, shine abin da ayar za a iya fahimta daga gare ta.
Wa amma ma'khadhu thani.
Amma marƙa ta biyu,
fa huwa mabniyun ala taslimi alhadith law sahha.
To a bargina ce a bisa sallama ingancin wannan labari ko tatsuniya, za ma mu iya sallamawa taslimi jadali. Wato mu gwada gwanintar ilimin mantiki kenan da ilimin falsafa. Mama ce ma to mu je ma an yi hakan, to akwai ba za mu rasa ta cewa ba.
Wa qad a'azana Allahu min sihhatihi.
To kuma ma alhamdulillah Allah ya kiyashe mu ma cewa ma bai ingantan ba. To amma dai saboda wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Na'am.
To a irin falalar da Allah ya mana baiwa, mu in ma an ce ma in an kaddara ma abin ya inganta ma ba za mu rasa ta cewa ba. Da haka bari mu jarraba.
Na'am. Walakin ala kulli halin.
A bisa kowane hali dai, ko da mun kaddara ingancin wannan tatsuniya,
faqad ajaba an dhalika immatul muslimina.
Wasu gagga-gagga daga malaman musulunci sun ba da amsa akan hakan, hatta a kaddara cewa kan gaske bulbul da ita.
والسمين.
Ta sha hujja. Akwai kuma wata amsar da za ka gani wani malamin ya bayar, ita kuma za ka ganta a ƙanjame, a rame, ba kyan gani.
فمنها ما روى قتادة ومقاتل أن النبي صلى الله عليه وسلم.
To daga irin wannan ya samu shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
عند قراءته هذه السورة.
Wai yayin karatunsa ga ita suratu wan najmi. To wai da ya zo daidai kan afara'aytumul lata wal uzze wa manata thalithata lukhre, to a daidai nan sai tasirin gyangyaɗi wai sai ya kama shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa
فجرى هذا الكلام على لسانه.
Wai sai wannan kuma baƙaƙen kalmomi sai suka fito daga bakin ma'aikin Allah.
بحكم النوم.
Kullum ba an kara ba kuma sai ga kuma tilkal garani qulqula wa inna shafa'ataha la turtaji.
بحكم النوم.
Wai saboda hukuncin uzuri na mai rumtsawa,
وهذا لا يصح.
Wato gyangyaɗi. Shehu na alƙali ya ce wannan tawilin ba zai inganta ba.
إذ لا يجوز على النبي صلى الله عليه وسلم مثله.
Saboda irin wannan kasassaɓa ba za ta inganta ba a haƙƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
في حالة من الأحوال.
A kowane irin hali ne daga halayen ma'aikin Allah, idansa bi a buɗe ko kuma a halin ya rumtsa, wanda hatta a halin ya rumtsa dama shi yasa ba ma sakin bacci a haƙƙin shugaba Rumtsawa.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Kakka kira bacci a haƙƙin manzon Allah. Saboda shi da kansa ya kore bacci ga baransa, ya ce inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi. Ma'aikin Allah ya ce idanuwa na ne suke rumtsa, diyan da kuke zaton bacci nake, manzon Allah ya ce ba bacci nake ba.
صلى الله عليه وسلم.
Idanuwa na ne suke rumtsawa, amma zuciyata a koda yaushe a watsa take, a watsake take, a farke take.
صلى الله عليه وسلم.
Tangararan zuciyata take.
صلى الله عليه وسلم.
A koda yaushe yana cikin munajati, yana cikin mushahada, yana cikin halara. Ta yaya zai yi bacci?
نعم.
Amin. Idan da ya tozali da Ubangiji ya zai yi bacci?
الله الله الله.
Zuciyar da take kallon Allah, ina ita ina bacci?
أي. لا إله إلا الله.
Wannan gardi, wannan daɗi wanda ba zai misaltu ba. Me za ka yi da bacci kuma daga sanda ka rabota da wannan babban arziki wanda babu irinsa daga duniya har lahira?
سبحان الله. ولا يخلقه الله على لسانه.
Masu bacci da ai mu kenan, masu munshari, masu mulgin mulgin, bayin katifa, bayin matashin kai, mu kenan waɗannan.
Allah ya gauta. Allah ya gauta.
Ba shugaban halitta ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
ولا يخلقه الله على لسانه.
Bare har kuma ma alaƙa masa wani abu da aka sani daga mai bacci wanda ake kira wato gyangyaɗi.
حسبنا الله. نعم. ولا يخلقه الله على لسانه.
Ubangiji ba zai taɓa halittar irin wannan kuskure a harshen ma'aikin Allah ba ta kowane hali, ko da ganganci, ko da rafkanuwa, ko da magagi na bacci, Allah ba zai taɓa barin wannan kalmomin su sukuto daga harshen ma'aikin Allah ba.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
ولا يستولي الشيطان عليه.
Kuma Allah ba zai taɓa barin shaiɗan ya farkensa.
لإسمته في هذا الباب.
Saboda kariyar Allah gare shi a wannan babi, duk abin da zai iyar ga Allah tabaraka ta'ala.
فقال ذلك الشيطان على لسانه.
Wai sai shaiɗan ya furta su akan harshen shugaba. To ashe ya sallaɗi kenan akan sa.
وفي رواية
To wanda ma ya girba wannan ƙarya, ai shi kansa shaiɗan ma ya ma fi shaiɗan ɗin shaiɗanci.
Ƙwarai kuwa.
Saboda shi ma shaiɗan ɗin a nan an wuce shi, an ƙaryata shi. Hatta shaiɗan ɗin a nan wato an ƙure shi. Ba shi yake cewa la'ughwiyannahumu ajma'ina, amma shi kansa ya san inda ba a ba shi dama ba, ba shi ba wannan nahiyar. Shi da kansa ya itirafi yake cewa illa ibadaka minhumul mukhlasina. Illa ibadaka minhumul mukhlasina. Waɗannan shi da kansa shaiɗan ɗin yana cewa waɗannan sun fi ƙarfinsa. To kai kuma sai ka zo, shi kansa shaiɗan ɗin ya ce an fi ƙarfinsa, kai kuma sai ka zo ka ce a'a, shi kuma ba ma muhulasan ba, a shugaban muhulasan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo ka ce shaiɗan ya fi ƙarfinsa, har ya yi galaba da shi, har ya yi nasara da shi. Ashe shaiɗancin ka ma ya fi na shaiɗan ɗin kenan. Shi kansa shaiɗan ɗin ya ce ba shi da kafar salladuwa akan sayyidina Rasulullah. Kuma Ubangiji ya faɗa, ya shata masa layi dama. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. An ja masa wannan jallayin tuni. A dukkan ibadi akwai wani abdu kamar sayyidina Rasulullah? Wannan ibadi ɗin da Allah yake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, waye kololuwar waɗannan ibadi ɗin? Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
وفي رواية ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن.
To wannan wata fuska kenan, to za mu shiga wata fuskar.
وفي رواية ابن شهاب.
A riwayar Ibn Shihabin
عن أبي بكر بن عبد الرحمن
قال: amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
بزل سؤالي يا حبيبي وهاشمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
اللهم
ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. الله
Allahu akbar. To sai a raba Alƙur'ani da Dala'ilul Khairati. Ko lokacin yayi ne? To shikenan, bari mu yi sallah. In muka idar da sallah da Allah ba a sarraha wa kowa ba, za mu karanta ma ta yassara na daga Alƙur'ani da kuma ma ta yassara na Dala'ilul Khairati, sai a yi addu'a a sarraha. As-salata ya ibada.